Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Usama. Yawa, ina zaune a Mile 12, kasuwan da ake sai da abinci, irin kayan noma a jihar Lagos.
To, ina aka kwana dangane da rushe-rushe da ake yi a wannan kasuwa?
Maganar rushe-rushe ana yin sa mutane na farko kamar jami'an da suke tare a ofis, irin wanda suke ciki su suka fara cire kwano, maƙotansu da mutane in sun gani kowa sai ya cire rumfarsa. Aka sama mutane tsoro suka cire abubuwansu. Mutane sun cire, har yanzu mutane suna kallon cewa idan an gina shagon nan, ina kuɗin da ake karɓa da sunan haraji na kasuwa, wato na association. Kasuwan nan ba ta da account, ba ta da kuɗin da ta tara. In akwai kuɗin da ta tara, amma ji za a yi shaguna, za a sai da shaguna akan miliyan 5-5 yadda suka ce. To in za a sai da, ina kuɗin kasuwa da aka tara, ina yake? A ɗauko shi a zuba, in an zuba kowane shago zai tashi a nawa? Banda tsabagen ƙarya da abin takaici, wai a ce wai kowane fom wai a sai da shi 50,000. To kamaji an ce fom 50,000. To idan aka buga fom guda 1,000 zai baka miliyan 50. Wannan zalunci da babakere shi ne ke taɓa min rai. To amma aƙalla sun ce za su yi fom, za su sai da fom guda 300 ko zuwa 300 ko zuwa 3,000 ko 4,000. 1,000 zai baka miliyan 50, 2,000 zai baka miliyan 100, 4,000 zai baka miliyan 200. Ina kuɗin kasuwa? Fan ɗin nan kwata-kwata ma in yayi tsada a sai da shi naira 1,000 ko a ce 2,000, in an yi zalunci a sai da shi 5,000. Haka suka samu mutane tsoro, suka ce kaza. Mu har yanzu ba mu yadda ba, muna da ja da gwamnatin da take mulki da ake kiranta mulkin kama karya, wanda ciyama yake mana. Saboda me? Ba wani mai shago da aka kira aka yi, aka gaya mishi cewa kuɗin ƙungiyanku kaza ne, ko kuɗin da ake cewa revenue a kayanku kaza ne. Kullum in an tura yana cikin account ɗin shi. Ƙungiyoyi gaba ɗaya suna bashi naira 50,000 50,000. Waɗansu ƙananan ƙungiyoyi suna bashi 30,000 30,000. To ina kuɗin subsidy? Subsidin kasuwa yana ina? Yana account ɗin shi. Abubuwa ne babu daɗi. Amma shi Samfan da ake cewa Samfan must go, Samfan must go, a hankalin shi ya tashi. Ko jiya da zai wuce yan Irish potato, wato dankalin Turawa, ihu ake ta yi, ba a yi, ba a yi, ba ma so, ba ma so. To kenan mutane sun gaji da shi. Wa'inda suke tare da shi ba sa gaya da shi gaskiya. Ya sa mutane tsoro da firgici, ya karya mutane. Ni wannan abin yana min ciwo. Ni yau idan ya zo ya gyara, aka ce shaguna kuɗinsu kaza ne, mai ƙaramin ƙarfi zai mallaka shago. Daga yau na tattara inawa inawa, zan gyara, zan tara mutane matasa da mutane mu tallabe shi da addu'a da komai har ya kai gaci. In ma zai zama ana cewa ma hakikan turu ya ci gaba, amma zaluncin nan bai yarda da shi ba. Sai na biyu, shugaban wanda ya ɗora Samfan, ba wai Samfan ba ne ya ɗora kanshi, wanda ake kira wai shi wai ana kiran shi gwamnan gobe, Kabiru Alhassan Rurum, wanda yake shine ɗan majalisa yana wakiltar Rano, Kibiya da Bunkure. Ya tsaya a mazaɓarsa, ya tsaya ya yi musu aiki. A'a, ya tattaro ya zo nan. To gwamnan gobe ya fara wa mutane zalunci, yana musu, yana ƙwace musu shago, yana rushe musu abubuwa, tattalin arziki. To wa zai zaɓe shi? Daga nan za mu tattaki har zuwa mazaɓansa. Tunda shi ɗan siyasa ne, mu ma 'yan siyasa ne. Duk wani fitina da aka ƙulla Tsakanin Ganduje da Kwankwaso, Kabiru Alhassan ya kulla ta, ya ƙara dawowa ya tattara ya koma gaban Kwankwaso, saboda Kwankwaso mai gidan shi yana da tausayi. Shi ko Kabiru Alhassan bai tausayi. Inda yana tausayi, wallahi shi ne ya dace mutum na ɗaya da ya ga cewa 'yan kasuwan nan sun yi dafifi da kuɗin kasuwa aka mishi kamfen, ya kamata ya zo ya taimaki kasuwan ko kuma ya biya ma kowa kuɗin shago, ya ce kowa ya zauna tare, kowa ya zauna kyauta. Amma kun zo saboda mulkin kama karya ku ce wa mutane shago miliyan 5. Ina aka taɓa yin haka? Ni ban taɓa ganin irin haka ba. Don ta haka dole mu fito mu jajirce. Daga nan in ta kama ma mu je majalisa ta Abuja, mu je mu kira sa, mu ce ba mu yadda ba da abubuwan da yake zuwa yana yi ma mutanen jihar Lagos wanda suke tare da shi. Akwai yayyinsa, akwai iyayensa, akwai abokanansa, akwai ƙannansa. Yana ɗan majalisa, Allah ya ɗaukaka shi, amma ya zo yana murƙushe mutane. Dan ta haka mu ba mu yadda da Kabiru Alhassan Rurum ba. Dan ta haka dole mu fito mu faɗa. A ta Usama, ba ka jin tsoro ya turo su turo mutane a kashe ka? Ce to ai idan na mutu wallahi lokaci na ne yayi. Da mu kowane rai da lokacin da Allah ya zai ɗauke ta. Dole ne mu fito mu jajirce, dole ne mu tabbata akan gaskiya. Dan ta haka ni duk wanda yake da gaskiya wallahi ina goyon bayan shi. Dan ta haka mu wannan abin da ake yi ba mu yadda da shi ba. Mun faɗa da babban murya, wannan abun ƙarya ce, ɗorin ɗosano, mulkin kama karya. Mu ba mu yadda da haka ba. Shi yasa muka fito muna cikin struggling na gwagwarmaya. Ba kawai ba mu ai ma tun da wannan abubuwan yana tafiya, ai akwai ƙungiyoyi na human rights, akwai fundamental human rights, duk za mu inviting ɗinsu. Ina kuɗin kasuwa yake? Ba ma tuhuman shi da komi yanzu, sai da kuɗin kasuwa za mu tuhume shi, tunda shi azzalumi ne. Yawwa,